A cikin wasu bayanai da ke fitowa yanzu yanzun nan daga kafar bayanai ta tsakar gidan Doha da ke Qatar, babban birnin Qatar, ya ayyana cewa ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da wasu hare-hare a babban birnin na Doha na cikin ƙasar Qatar, inda aka ayyana cewa ƙasar ta farmaki wani babban jigo a ƙungiyar mayaƙan Hamas wanda yake zaune a garin na Doha, wanda yake babban birnin ƙasar Qatar. Kafar watsa labarai ta Al-Arabiya English ta rawaito labarin tare da hoton wani babban gida yana ci da wuta, inda ta ayyana harin a matsayin wani yunkurin kisan wani babban jagoran ƙungiyar Hamas wanda yake mazaunin ƙasar ta Doha ne. Tun ajiya da hukumomi a ƙasar Isra'ila na ayyana cewa wajibi ne ƙungiyar ta Hamas su fito su saranda tare da ajiye makamansu, biyo bayan gargaɗin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana na cewa ko dai ƙungiyar ta fito ta ayyana ajiye makamanta tare da sakin fursunonin da ke riƙe a hannunta, ko kuma ta game da mummunan fishi. Yayin da jim kaɗan bayan bayyanar rahoton na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, shi ma firaministan ƙasar wato Israel Katz ya fito tare da ayyana cewa afuwa shugaban sojoji na ƙasar, shugaban ministan tsaron soja na ƙasar wato Israel Katz ya fito ya ayyana cewa ya fito ayyana cewa mayaƙan ƙungiyar Hamas, inda ya danganta ta cewa 'yan ta'adda ne tare da cewa masu fyaɗe ne, sannan kuma ya ayyana cewa su fito su ajiye makamansu tare da waɗanda ke jan ragamar ƙungiyar, waɗanda suke ƙasashen waje ba tare da cikin gida suke jagorantar ƙungiyar ba, suna ba da umarnin su da ƙasashen waje, su fito su ayyana ajiye makamansu tare da miƙa wuya ko kuma a lalata yankunan Gaza baki ɗaya. Ƙasar Qatar ta kasance tana biyan miliyoyin daloli a kowace shekara domin samun tsaro daga Birtaniya da kuma ƙasar Amurka. To sai dai samun wannan hare-hare a babban birnin na Doha na ƙasar Qatar ya nuna wata ayar tambaya da lam'a akan yunkurin da take yi na narka kuɗaɗenta gurin ganin ƙasar Amurka da ƙasar Birtaniya sun samu mata da tsaro domin ganin ta tsira daga farmake-farmaken da ta ayyana da harin ta'addanci a cikin ƙasarta. To amma a cikin wata sanarwa wadda fadar Firaministan na ƙasar ta Isra'ila ya ayyana samun gagarumar nasara yayin da ya ayyana cewa ƙasar ta kai wasu jerin hare-hare a babban birnin Doha na ƙasar Qatar, yayin da ƙungiyar shugabannin ƙungiyar Hamas ke tsaka da gabatar da tattaunawa. Jim kaɗan da bayyana sanarwar, ƙasar Amurka ta hanyar bakin sakataren ƙasar ya ayyana cewa dukkan waɗansu 'yan ƙasar Amurka da ke zaune a babban birnin na Doha su killace kansu a guri mafi tsaro kafin a ga mataki na gaba. To a ɓangare guda, a yanzu yanzu kafar ƙasar Saudiya ta ayyana yin Allah wadai da hare-haren na ƙasar Isra'ila akan babban birnin na ƙasar Qatar Doha, inda ta ayyana abin a matsayin wani al'amari wanda zai iya kawo dagulewar al'amura musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da zargin ƙasar ta Isra'ila da karya dokokin ƙasa da ƙasa a biyo bayan hare-haren take ci gaba da gudanarwa a ƙasashen Larabawa. Ofishin na Firaminista ya ayyana ci gaba tare da samun nasara a cikin yaƙin da ake gudanarwa biyo bayan wannan hari da yake ayyana cewa ana sa ran cewa an kawo ƙarshen wasu daga cikin manya-manyan jigogin ƙungiyar ta Hamas. Sai har zuwa wannan lokaci ba a samu wata ƙarin sanarwa daga mayaƙan Hamas akan yiwuwar harin ya ritsa da shugabanninsu ko kuma bai ritsa da su ba. Fadar mulki ta White House da ke Amurka ta ayyana cewa an sanar da ita kafin kaddamar da harin a yankin Doha. To sai dai a ɓangare ɗaya, Egypt ta yi watsi da matsayinta a matsayin mai shiga tsakani a cikin fafatawar da ake tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma mahukuntan ƙasar Isra'ila, yayin da zuwa yanzu ake yunkurin tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta domin sakin fursunonin ƙasar Isra'ila da ke hannun ƙungiyar Hamas, yayin da ƙasar Egypt, afuwa, yayin da ƙasar Qatar ta ayyana janyewarta daga matsayin mai shiga tsakani gurin kawo sasanci a tsakanin ƙasashen guda biyu.